Tsadan abinci da kuma ƙarancinsa yana durƙusar da ƙasa.
Sanin hakan ne ya sa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ware maƙudan kuɗaɗe akan buƙata ɗaya tak, a samar da abinci wadatacce kuma mai rahusa a kowace jiha.
Hakki ne akan duk wani shugaba ya yi duk mai yiwuwa don tabbatar da mutanen da yake shugabanta suna samun abin da suke buƙata. Shugaba ba zai amsa sunan shi na adali ba har sai ya mai da hankalinsa wajen samar da hanyar sauƙaƙa abinci da kuma wadata shi ga al'umma.
Ire-iren wannan jajircewa Shugaba Tinubu yake yi tun da ya hau, yana zurfafa tunani tare da ɗaukar mataki, wanda hakan ya sa farashin abinci yake ta sauka a cikin ƙasa.
Shugaban ƙasa ya yi nasa a duk jihar da kuke, ku kuma sa ido ku gani. Wannan hanya ne sabo da aka sauƙaƙa muku wajen samun abinci. Idan babu kuma, ku yi tambaya. Shugaba Tinubu ya ci alwashi sai matsalan abinci ta zama tarihi a Najeriya ta hanyar sauran tanade-tanaden da aka yi wanda yake kan hanya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sai godiya.